Yanzu wani ji ne yana cewa wai gwamna ya yi taka tsantsan ya daina shiga hurumin malamai. Shekarun baya, dan Allah, ba wani gwamnan suka jawo ya shiga hurumin malaman ba?
Yanzu ne ba a so ya shiga.
Wato yanzu ne ba a so ya shiga.
Munafunci ne.
Kuma ba takarda aka kai wa gwamnan Katsina ba ya shiga hurumin malaman?
Haka yake.
Wai mutanen anya suna da basira ba? Akwai munafiki dolo fa. Ka kai takarda can, ka ce gwamna koyi kaza, koyi kaza, ko dai ku ki zaɓensa. Kuma nan kun ce wai gwamnoni su daina shiga hurumin malamai.
Anya.
Eh. Wa okay, yanzu ana zamanin media, ana datsa datsan magana. Dan Allah ka ji wannan magana. Datsa datse da karye karye da gutsure gutsure, dan Allah ba a yi shi ba a baya?
Yanzu ne ba a so a yi.
Yanzu ne da yake ya shafi su Ma'isha, yan lele, gwamna ya ƙi goya musu baya, su ƙi zaɓensa. To gwamna, ka goya wa ƙur'ani baya, mai ƙur'ani ya goya maka baya. Ba ɗan da ya isa ya hana ku mulki in Allah ya baku. Kuma wallahi muna tare da mai san ƙur'ani, ko kansulo, ko ciyama, ko gwamna, ko shugaban ƙasa. In bai ba ce muka ku ba mu kuɗi ba, ba maula kuɗi muka zo muku ba. Ku ban mu mu yi ƙur'ani, mu kuma mu gaya wa mai ƙur'ani kuna son kujerar ku, mai zarcewa ya zarce, sabon shiga ya shiga. Allah, mun kawo ƙoƙon bara, amma in ka wulaƙanta mu dalilin ƙur'ani, za mu gaya mai ƙur'ani ya maka wulaƙancin da har abada ba za ka dawo daidai ba kuma.